أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallonmu a wannan tasha ta Wisal Hausa TV, muna muku marhabin da sake dawowa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin ladubban musulunci. Shirin da yake karantar da ‘yan uwa musulmi ladubba na gari, kyawawan ɗabi'u, abinda zai kai su ga kasancewa masu ladabi da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, masu ladabi da biyayya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masu ladabi da biyayya ga mahaifa bisa ga ma'aunin shari'a, masu ladabi da biyayya ga al'umma gaba ɗaya bisa ga ma'auni na shari'a, har ma da yadda za musu ma'amala da dabbobi. Duka musulunci dai bai bar komai a gefe ba, sai da ya shinhiɗa yadda ladubban komai yake. Muna cikin littafinmu Kitabul Adab na Fu'ad bin Abdulaziz Ashalhub, wanda muna babin farko, babin da ke magana game da adabu tilawatul Qur'anil Karim, ladubba game da karatun Alƙur'ani mai girma. A darasin da ya gabata mun tsaya a inda ake magana albuka'u inda tilawatul Qur'ani wasu ma'ihi, yin kuka a wurin karatun Alƙur'ani da kuma yin kuka a dalilin ana sauraren Alƙur'ani. Darasin da ya gabata an kawo hadisin Abdullahi ibn Shikhkhir radiyallahu anhu da hadisin Abdullahi Mas'udin, wayanda suke tabbatar mana da cewa ya halatta mai karanta Alƙur'ani ya yi kuka a dalilin girmama maganar Allah da tsoron azabar Allah da kwaɗayin rahamarsa, da kuma bayanin da muka kawo na malamai dangane da yin kuka ana karatun Ƙur'ani ko ana sauraron Ƙur'ani. Aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana kuka a cikin sallah yana karanta Alƙur'ani, tamkar a ji sautin cikinsa, tamkar tukunya tana tafasa a kan wuta. Idan an ɗora tukunya ruwa na tafasa, yadda ƙugin ruwan a cikin tukunya yake ɗagawa, kamar irin wannan sauti ne ake ji daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yi, yana ciccika sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To, a daidai wannan gaba sai malam ya ce, lakin kada yuhtajju alaina bi anna ba'da salaf, sai dai yana yiwa a karanta mana wata hujja, a kafa mana hujja da cewa sashen magabata qad su'iqu aw matu min jira'i tilawatil Qur'an aw sima'ihi. Zai yiwu a karanta mana hujja, a kafa mana hujja da cewa ai cikin magabata akwai waɗanda sun ka faɗi sun ka suma a dalilin karatun Qur'ani, akwai waɗanda suka faɗi har rayuwarsu ta fita a dalilin suna karanta Alƙur'ani ko suna sauraren Alƙur'ani, suna girmama maganar Allah, suna tsoron narkon azabar Allah, har su suma ko har mutuwa ta same su. Wal jawabu an zalik, abinda an sa game da wannan, an yi ƙala innana la nunkiru hudusa zalika min ba'd salafi min at-tabi'ina wa man ba'dahum. Ko shakka babu, wato ba ma musu game da faruwar wannan, ba ma musun faruwar wannan ga magabata na tabi'ai da waɗanda sun ka biyo bayan tabi'ai. Ba ma musun wannan abin ya faru na faɗuwa a suma a dalilin girmama maganar Allah, ko a faɗi har rayuwa ta fita a dalilin ana karanta Alƙur'ani ko ana cikin sallah. Ba ma musun faruwar wannan. Walakin lam yuhad hadha fi ahdi sahabati ridwanullahi alaihim. Sai dai kan ba a san wannan ba a zamanin sahabban manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Ba a sani zamanin sahabbai ana karanta Alƙur'ani ko ana sallah har a faɗi rayuwa ta hita ko a suma ba. Wa sababu zalik anna alwarida kana qawiyan wa sadafat mahallan da ifan.
Dalilin da yake kawo haɗuwa a suma koma har mutuwa ɗin, abin da ya zo mai ƙarhi ne, maganar Allah ɗin ta zo da ƙarhi sai ta iske wani wuri mai rauni, ita ce wa huwa qulubahum, shine zukatansu. Falam tahmilu, sai zan zuciya ba ta iya riƙe wannan abin, saboda haka sai a haɗe a suma. In an yi karo da ƙarin kwana sai kuma zuciyar ta fashe sai a mutu. Wa hasala minhum ma hasala, saboda haka abin da ya faru gare su sai ya faru gare su. Fahum sadiquna fi ma intabahum, kuma su masu gaskiya ne ga abin da ya faɗo musu ba zata, abin da ya faɗo musu kwatsam, to lalle su masu gaskiya ne akai. Wahum aidan ma'azurun, kuma su waɗanda ake ma'uzuri ne. Qala Ibn Muflih: wa kana haza al-hal yahsulu kathiran lil imami ilman wa amalan. Malan a Sheikh Ibn Muflih ya ce wannan halin yana faruwa ga yawa ga limamai saboda ilimi da kuma aiki da ilimi, kamar yadda Imam Ahmad ya kawo game da Yahya bin Qattan. Imam Ahmad ya ce lau da fa'a au lau qadara ahadun an ya dafa'a haza an nafsihi la dafa'ahu Yahya. Yahya bin Qattan, Imam Ahmad ya kawo magana game da shi cewa shi ma hakan ta taɓa faruwa gare, da yana da ikon ture ma kansa, ko da akwai wani wanda da ikon ya ture ma kansa faruwa irin wannan, da Yahya bin Qattan ya ture ma kansa kada wannan abin faru gare shi na faɗuwa a suma. Wa hadatha zalika li ghairi haula, irin wannan matsala ta faru ga wasu ba waɗannan ba kawai na asuma ko a mutu, a dalilin ganin girman magana Allah ta Alƙur'ani. Wa minhum as-sadiqu, daga cikin su akwai mai gaskiya fi halihi, ga halinsa. Wa minhum ghairu zalika, cikin su akwai wanda kun ba mai gaskiya ba ne a cikin halinsa. Wala umri inna as-sadiqa minhum azimul qadari, ina rantsuwa da abin da zai iya ɗaukar rayuwata shine Allah subhanahu wata'ala, mai gaskiya daga cikin su shine mai girman matsayi, wanda da girman matsayi mai gaskiya a cikin su shine mai girman matsayi. Li'annahu laula hudura qalbi hayyin, domin ba domin wannan abin ya halarci zuciyar da an raye ba, wa ilmu ma'anal masmu'i wa qadrihi, da kuma ilimin ma'anar abin da an ka ji da matsayin abin da an ka ji, wastish'ari ma'anar matsalub, da kuma jin abin da ake nema ɗin nan, yutalammahu minhu, to da ko shakka wanda an ka tsinkayo shi, in ba don da irin waɗannan abubuwa ba, zuciyar na raye, kuma abin nan da an ka ji an san ma'anarsa, ana da ilimi game da abin, kuma ana jin abin nan da ake nema wanda an ka tsinkayo, in ba don da irin waɗannan abubuwa ba, lam yahsul zalika, da ko shakka babu irin wannan bata faru ba. Walakin al halal awwala, sai dai halin na farko, akmalu, shi ya zama kammalalle, halin sabon manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda sai dai a ɗora yin kuka ba tare da an suma ba. Fa innahu yahsulu li sahibihi ma yahsulu li haula, domin ko shakka babu irin wannan zai faru ga ma'abucin wannan kamar abin da ya faru ga waɗancan. Wa a'azama, kuma mafi girma ga haka nan, ma'a sabatihi wa quwwati jananihi, tare da tabbatuwarsa da ƙarfin zuciyarsa, radiyallahu anil jami', Allah shaida daga gare su gaba ɗaya. Wato duk wanda adda gaskiya a cikin karanta Alqur'ani ya haɗe su makoyan mutu, to da shi da wanda ya yi koyi da yadda Annabi da sahabbai sun kai karatun Qur'ani, suna yin kuka ba tare da an haɗe an suma ba, to Allah duk shi yadda da su shi karɓar musu. Fa'idatun: yustahabbu ɗalabul qira'ati min alqari'i, an so yin karatu ga mai yin karatu, almujawwadi hasin saut, karatun da an kai shi da tajawidi tare da kyautata sauti. Wannan mustahabbi ne wanda zai karanta Alqur'ani yayi karatu qira'a mujawwada kuma da kyakkyawan sauti mai daɗi mai kyawu. Wa yattadihu zalika jaliyan indama amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam Ibn Mas'ud an yaqra alaihi alqur'ana. Ko shakka babu wannan yana fitowa fili ƙarara inda manzo sallallahu alaihi wasallama ya umarci dan Mas'ud ya karanta masa Alqur'ani. Qala Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce, qala li annabi sallallahu alaihi wasallama iqra alayya. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce karanta min Alqur'ani. Qultu aqra wa alayka wa alayka unzil, ya manzo Allah, zan karanta ma Qur'ani alhali gare ka ya sauka. Qala inni uhibbu an asma'ahu min gairi.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ina son in ji shi daga wani na. Kuma ko shakka babu wannan hadisi yana nuna mana akwai buƙatar a karanta karatun Qur'ani da tajawidi, a kuma karanta shi da sauti mai kyawo. Wannan yana daga cikin mustahabi. Sai dai abin da wasu suke yi na zurfafawa game da abin da ya shafi hukunce-hukuncen tajawidi da tsanansa wasu ahkam na tajawidi, wannan ko shakka babu ba a san shi ba a sadarul awwal, ba a san shi ba har a hukunta ainihin menene abubuwa masu tsanani waɗanda shari'a bata tsananta ba game da karatun Qur'ani da wasu ahkam waɗanda shari'a bata tsananta ba. A farkon zamanin sahabbai ba a san waɗannan abubuwa ba. Na'am, ƙwarai da gaske karanta Qur'ani da tajawidi abu ne abin so kuma abu ne wanda shari'a ke maraba da shi. Sai dai tsananta wasu hukunce-hukunce musamman a cikin sallah ga karatu da shauransu, to shari'a bata zo da wannan ba. Abinda shari'a ta yi mai da hankali game da karatun Alƙur'ani, sanin mai ta haruffa, baya kowane harafi haƙƙinsa, aza wasali a wurin da ya kamata a aza shi, faɗin kowane harafi a mafitarsa. Wa Abdullahi ibn Mas'ud huwa alladhi qala fihi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abdullahi dan Mas'ud shine wanda annabi ya ce masa, man sarrahu an yaqra al-Qur'ana gaddan tariyan kama unzila falyaqra'ahu ala qira'ati ibn Ummi Abd. Duk wanda yake son ya karanta Alƙur'ani da ɗimi-ɗiminsa, wanda duk ke son ya karanta Alƙur'ani da ɗimi-ɗiminsa, kama unzila, kamar yadda an ka saukar da shi, fal ya qara'ahu ala qira'ati ibn Ummi Abd, to ya karanta shi da irin qira'a ta Abdullahi ibn Mas'ud. Kun ga ko shakka babu ashe karatun Qur'ani akwai ladabi a ciki, domin da akwai ladabi ciki shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masahabbai cewa wanda ke son ya karanta Alqur'ani da ɗimi-ɗiminsa kamar yadda an ka saukar da shi, to ya rera karatun Alqur'ani nan kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud yake karantawa. Wa huwa ahadul arba'ati allazina amara Annabi sallallahu alaihi wasallam bi akhdhi alqur'ani anhum. Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu yana ɗaya daga cikin sahabbai guda huɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a karɓi Alqur'ani daga gurinsu. Na farkon su wato Abdullahi Mas'udin. Abdullahi Mas'ud shine na farko, na biyu Salim Maula Abi Huzaifa, na uku Ubayy ibn Ka'ab, na huɗu Ma'azun Jabalin. Zan maimaita sunayen sahabban da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce a karɓi Alqur'ani daga gurin su. Na farko Abdullahi Mas'udin, na biyu Salim Maula Abi Huzaifa, na uku Ubayy ibn Ka'ab, na huɗu Ma'azun Jabalin, ridwanullahi alaihim. Na'am, istihbabul jahri bil Qur'an. Ga wani ladabi game da mustahabbancin bayyanar da karatun Alqur'ani. Idza lam yatarattab alaihi mafsidatun, idan wato bayyana karatu ɗin nan bai haddasa wata ɓanna. Wato karanta Alqur'ani a bayyane a cikin masallaci ne ko a gida ne ko a shago ko a wani majalisi, ka ɗauki Ƙur'ani kana karanta karatunka a bayyane, mustahabbi ne yin haka nan idan wannan karatun bai jawo mafsada. Kamar kila wani yana gehe yana bacci, ka tayar da shi ka hana shi baccinsa. Kamar watakila wasu suna yin wani aiki, karatunka ya hana musu samun nishaɗi ga aikinsu. Kamar wasu suna gehe suna yin wani karatu wanda ba na Alƙur'ani ba, su kuma karatunka ya ɗauke hankalinsu daga wannan, ko wani abu mai kama da irin haka wanda zai iya kawo mafsada. To wannan kam in akwai haka a yi karatun a asirce shi yahi. Idan babu irin wannan, to bayyanar da yin karatu a rera shi a bayyane shi yahi. Qala Nawawi fi azkarihi, Imam Nawawi ya ambata a cikin littafinsa, ja'at asaru bi fadilati raf'i sauti bil qira'ati. Hadisai ko athar na sahabbai sun zo game da falalar ɗaukaka sauti da karatu, a wanda zai karanta Alƙur'ani ya buɗe sautinsa yana karantawa sunna ne, amma idan babu mafsada. Wa asaru bi fadilatil israr, kuma har yanzu an samu hadisan da sun ka zo game da falalar ɓoye karatu ba a bayyanar da shi ba, illa harshe da laɓata suke motsawa. Laɓatan mutum da harshensa suna motsawa yana yin karatu, shi ma akwai falala ga wannan. Ƙalal ulama'u, malamai sun ce, wal jam'u bainahuma, haɗawa tsakanin guda biyu ɗin, annal israra ab'adu minar riya. Haɗa guda biyun, bayyana karatu da asirtawa, in za a haɗa su wuri guda, to ko shakka babu asirta karatu ɗin nan Ab'adu min riya, ya yi nesa da riya. Wanda ya karatunsa kawai laɓatansa ke motsawa, to ya yi nesa ga riya. Fa huwa afdalu fi haqqi man yakhafu zalika. Kuma ko shakka babu ɓoye karatu a asirce shi yayi falala ga mutumin da yake jin tsoron haɗawa cikin al'amarin riya. Fa in lam yakhifir riya, amma mutumin da ya zan baya tsoro game da ya haɗa cikin riya in ya bayyana karatu, fal jahru afdalu, ya bayyanar da karatun nan shi yahi, bi sharɗi Allah yu'zi gairahu, amma da sharaɗin kada ya cuta ma kowa a cikin bayyana karatun nan. Min musallin aw na'imin, kada ya cutar da wanda yake sallah. Kila cikin masallaci ne ka ɗau Qur'ani kana bayyanar da karatu, shi kuma wani yana nan yana ta sallarsa, kada ka kawo mai tashwishi. To wannan in dai babu wannan illar to ba komai. Aw na'imin, ko mutumin da ke bacci, aw gairihima, ko wani wannan, in babu haka to in ba tsoron riya bayyanar da karatu ya yi falala. Wa dalilu fadaliyatul jahari, abin da a dalilin fifikon bayyana karatu, annal amala fihi akbar, lalle ko shakka babu aiki a cikin bayyana karatu ya yi girma. Aiki a cikin bayyana karatu ya yi girma, ko shakka babu, don haka ya zama mafi falala. Wali annahu ya ta'adda naf'uhu ila gairihi, kuma dalilin da yasa bayyana karatu ya yi falala, domin wanda ya bayyana karatu, amfanin karatun da ka bayyanar yana iya kaiwa ga wani wanda ma bai ba koyi tsammani ba. Wali annahu yuqizu qalbal qari'u, kuma domin yana yiwa ma karatun in ka bayyanar da shi zai falkar da zuciyarka ta zamo a halarce ga abin da kake yi. Wa yujma'u hammahu ila al-fikri, kuma wanda ya bayyana da karatu zai tattaro hankalinsa zuwa ga tunanin abin da yake karantawa da fahimtar ma'anonin Alƙur'ani. Wa yasrifu sima'ahu ilaihi, kuma sannan wanda ya bayyana da karatu zai tattaro saurarensa zuwa ga abin da yake karantawa. Wa li'annahu yutarridu nauma, kuma ku shakka babu bayyanar da karatu yana kore bacci. Idan kana jin bacci, in kana bayyanar da karatu, to wannan baccin zai je shi baka wuri. Kun ga dai duk wannan dai ba karamar ladabi ba ne musulunci yake koya mana game da karanta Alqur'ani. Wa yazidu fin nishat, bayyanar da karatu shi na ƙara ma nishaɗi, yana ƙara nishaɗi bisa in kana yi a asirce. Wa yuqizu gairahu min na'imin aw gafilin, wanda ke bayyanar da karatu yana iya falkar da waninsa na mai bacci ko wanda ya rafkana. Kila wani yana bacci, a dalilin ya ji sautin karatunka kawai sai ya zabura shi ma ya je ya yi arwalla ya zo ya kama sallah ko ya zo ya kama karatun Qur'ani. Ko wanda ya gafala bai ɗauki Qur'ani yana karatu ba, a dalilin ya ji daɗin sautin karatunka shi ma sai ya je ya jawo nashi Qur'ani, sai ya ce shi ma ba za a bar shi a baya ba. Kaga ko shakka babu wannan ba ƙaramar tarbiyya da ladabi ba ne musulunci ya ba mu. Famata hadarahu shay'un min hazihi niyat, duk sadda waɗanga abubuwa sun ka halarto na waɗannan niyoyi, fal jahru afdalu, ko shakka babu bayyanar da karatu shi yahi, haka Imamun Nawawi ya ambata. Walakin ya hasinu bina an nashira ila amrin hamin, sai dai kam yana kyautatuwa gare mu mai nuni zuwa ga wani abu mai muhimmanci. Wa huwa anna alladhi yajharu bi qira'atihi yanbaghi alaihi an yura aya man hawlahu, cewa lallai duk wanda ke bayyanar da karatu, lallai ya kamata ga duk wanda ke bayyanar da karatu ya kiyaye wanda yake gehensa, min musallin aw na auta lil Qur'an, mutumin da yake sallah a gehensa ko mutumin da shi ma ya ɗau Qur'ani yana karantawa a gehensa, to duk wanda zai bayyanar da karatu wajibi ne ya kula da irin wannan matsala. Aw na'imin, ko mutumin da yake bacci, lalle in zaka bayyana da karatu ka kula, yan akwai wani wanda annan yana bacci, kada ka ɗaga sautin ka yadda zaka dame shi ka hana shi jin daɗin baccinsa ko ka tayar da shi, ko yana sallah ko kuma wani mai karatun Qur'ani kai ma ka kawo masa tashwishi, kada ka yi irin wannan. Fala yu'zihim bi raf'i sautihi, kada ya cutar da waɗannan bayan Allah da ɗaga sautinsa. Idan haka ne to ya asirta karatunsa, laɓattansa kawai suke motsawa shi yahi. Faqad rawa Abu Sa'id radiyallahu anhu, Abu Sa'id ya rawaito, Allah ya ƙara yadda a gare sa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya itakafa fil masjidi. Abu Sa'id ya rawaito hadisi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi a cikin masallaci. Fasami'ahum yajharuna bil qira'ati, sai annabi ya ji su suna bayyanar da karatun Qur'ani, ziza Qur'ani ta game cikin masallaci. Faka shafa sitr, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yaye labule. Wato annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin itikafi, dama in annabi ya shiga itikafi yakan keɓance wani wuri Sai ya sa sitir ya keɓance kai ne, kamar ya sa labulaya sun kewaye shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To mutanen da ke itikafi cikin masallaci sai sun ka ɗaga ziza ta karatun Alƙur'ani, kowa yana yi, kowa yana yi, kowa yana yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗage labulan nan. Wa qala, sai annabi ya ce, ala kullukum munajin rabbahu. Sai annabi ya ce, ku saurara ku masu karatun Qur'anin nan, kowannen ku yana ganawa da ubangijinsa fa. Fala yu'ziyanna ba'dukum ba'da, kada sashen ku ya ɗora cutar da sashi. Wala yarfa'u ba'dukum ala ba'din fil qira'ati, kada sashen ku ya ɗora daga sautin sa ga wani akan karatu. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai daga labule sai ya ga musu wannan magana. Aw qala fi salati, ko kuma annabi ya ce a cikin sallah kada sashen ku ya ɗora daga sautin sa akan sautin dan uwansa a cikin sallah. Wannan da ya nuna ko nafila kake yi, wancan yana nafila, wancan yana nafila, to kada kowane ku ya ɗora daga sautin sa karatun yana haɗuwa. A in haka za ta faru, a yi karatun a asirce ya zamana harshe kawai yake motsawa, ya yi falala, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana su rera karatun Qur'ani da ziza gaba ɗaya a cikin masallaci. Wannan hadisi Abu Dawud ya hitar da shi, kuma a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisin ingantacce ne. Tambihun: tartilul banati lil qur'ani bi hadratir rijali. To ga kuma wani hukunci, wato karanta alƙur'ani daki-daki ga mata a lokacin da maza suke halarci a wurin nan, la ya juz, ba ya halatta. Mata su ɗo alƙur'ani suna rerawa da sauti, alhali ga maza nan wurin suna jin su suna karanta alƙur'ani, ba ya halatta. Kamar abin da ake yi a musabaka a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, inda za a sa mata suna rera alƙur'ani ga maza a zazzaune da shauransu, har ana halbawa a cikin akwatin talabijin, a gidajen rediyo. Wannan la ya juz, bai halatta ba. Lima yukhsha fi zalika min alfitnati bihinna, saboda abin da ake jin tsoro gare su na fitina, ga abin da ake jin tsoro game da su na fitina su mata din. Wa qad ja'at shari'atu bi saddi zara'i, kuma ita ko shari'a musulunci ta zo domin ta toshe kafar ɓanna ne. Al-mufdiyati lil haram, barnar da take iya kaiwa zuwa ga haram. Wato ko da an ce wannan karatun da mata za su yi na alkur'ani a bayyane ba a kai shi mataki na haramun ba, to ko shakka babu don tsoron kada a kai ga abin da zai zama na haramun, sai shari'a ta toshe wannan kafa ta ce to a bashi. Wannan magana ita ma fatawa ce wadda allajnatu da'ima suka amsa ta a tambaya ta 5413 a mujalladi na 3 shahi na 127. Fa'idatun, ga wata fa'ida. La budda minan nutqi bil qira'ati, lallai duk wanda zai karanta alqur'ani dole sai yayi furuci, sai yayi nutuki, sai harshensa ya motsa, laɓatta sun motsa, sannan yayi karatu. Wattalaffuzu bi tilawatin li huduril ajri, da lafazi da yin karatun nan domin a samu lada. Wannan shi ake ce ma tilawa. Wa ma yaf'aluhu al-qalilu minan nas, sai dai abin da wasu mutane yan kaɗan da suke aikatawa min qira'atil qur'an, na karatun qur'ani, biduni tahariki shafataini, ba tare da labatansu suna motsi ba, fa huwa la yahsilu bihi fadlul qira'ati, to wannan kan bai samun falala ta karatun qur'ani. Wai abin nuhi, wani ladabi ne malam yake son ya karantar da mu dangane da karanta alqur'ani. Ba a ɗauka alqur'ani a yi mai karatun jarida, ba a ɗauka alqur'ani a yi mai karatun nazarin littafin fiqihu. A'a, alqur'ani in za a karanta shi wajibi ne sai harshe da laɓata sun motsa. Wannan shine tilawa, kuma shi yake kaiwa da samun falala ta karatun alqur'ani. Wannan shine ladabi. Qala Shaykh bin Baz rahimahullah, Shehul Islam bin Baz Allah ya ji kansa da rahama ya ce fi ihda fatawaihi, a cikin ɗaya daga cikin fatawoyinsa ya ce la mani aminan nazari fil Qur'an, ba a hana mutum yayi nazari ga alqur'ani ba. Ka ɗo alƙur'ani ka yi shiru kana kallon rubutun ƙur'ani kamar mai karatun jarida, ba a hana yin haka nan ba fa. Min duni qira'atin, ba tare da kana karantawa harshe da laɓata na motsi ba, littadabburin, wai kana yin wannan nazarin ƙur'ani don ka yi tadabburi na fahimtar ma'anar ƙur'ani ɗin nan, wata aqilin, kuma don ka samu hankaltar wani abu, wa fahimi ma'ana, da kuma don ka fahimci ma'anar ƙur'ani din. Wannan ba a hana yin haka ba fa. Walakin la yu'tabaru qari'an, Wanda ke irin wannan karatun Qur'ani ba a itibarin sa cewa mai karatun Qur'ani ne, mai tilawa ne ko alama. Tilawa kam sai halshe ya motsa, laɓata sun motsa. Wala ya hasilu lahu fadalul qira'ati, ba yadda za a iya samun falalar mai tilawa Qur'ani illa iza talaffaza bil Qur'an, sai idan yayi talaffuzi, wato yayi lafazi da alqur'ani, ya daga harshen sa, labatansa suna motsawa. Walau lam yusma man haulahu, ko da labatan da yake motsawa da harshen sa, ko da bai ji yadda waɗanda a gehensa ba. Liƙaulin Nabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda annabi da ya ce iqra'ul qur'ana, annabi yana gaya masahabbai ce ku karanta alqur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, domin alqur'ani zai zo mai ceto ga mutanensa a ranar gobe alqiyama. Muslim ya hitar da wannan hadisi. Wa muraduhu sallallahu alaihi wa sallama bi ashabihi, abin da annabi yake nuhi da sahabban da ma'abuta qur'ani a nan, ma'abuta qur'ani waɗanda qur'ani zai cece su, allazina ya'maluna bihi, ai ana nuhin masu aiki da alqur'ani din. Ka karanta alqur'ani a bayyane, ka karanta alqur'ani labata na motsawa, amma baka aiki da hukuncinsa, kaga baka shiga cikin wannan hukunci ba. A'a, iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi, ku karanta alqur'ani domin alqur'ani zai zo ranar alqiyama yana ceto ga mutanensa. Mutanen alqur'ani allazina ya'maluna bihi, su ne waɗanda suke aiki da alqur'ani. Don haka ka ɗau alqur'ani kana nazarinsa kamar mai karatun jarida, don ka fahimci ma'anarsa, don ka gane, don ka yi tadabburi, wannan ko shakka babu za ka shiga cikin wannan hukunci. Kama fil ahadith al-ukhra, kamar yadda yake a cikin wasu hadisi, wasu hadisai, kamar yadda yake a cikin wasu hadisai. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man qara'a harfan min al-qur'ani falahu bihi hasanatun. Annabi ya ce duk wanda ya karanta harafi ɗaya na alqur'ani to yana da kyakkyawan sakamako akan wannan. Wal hasanatu bi ashri amsalha, kowane mai kyau ɗaya wato ana ba da 10 kwatankwacinsa. Kharrajahu Tirmizi, Tirmizi ya yadda wannan hadisi, wa Darimi bi isnadin sahih, hadisin kuma ingantacce ne. Wala yu'tabaru qari'an illa idza talaffaza bi zalika, amma dai har yanzu dai ba ala'akari da mai nazarin alqur'ani, mai karanta alqur'ani, ba a nazarinsa mai karanta alqur'ani sai idan yayi lafazi, ya daga harshensa, labatansa sun motsa da karanta alqur'ani. Kama nassa ala zalika ahlul ilm, kamar yadda malamai mabuta ilimi sun ka nassanta mana. Wallahu waliyut tawfiq. Saboda haka ko shakka babu wannan ladabi ne da musulunci ya dora mana game da karanta alqur'ani. Wanda ke son yayi tilawa alqur'ani a asirce yake son yi, ya tabbata harshen sana motsawa, laɓata na motsawa. Wanda yake son ya bayyanar da karatu, walillahi alhamd, sai ya kiyaye mai bacci, ya kiyaye mai sallah, ya kiyaye haƙoƙin jama'a. Idan babu mafsada to sai ya bayyanar da karatu domin fa'idar za a samu a cikin irin wannan. Amma idan akwai mafsada, zai cutar da mai bacci ya hana shi bacci, zai cutar da mai sallah ya hana shi sallarsa, zai cutar da wani wanda a cikin wani shuguli, to ko shakka babu kada ya bayyanar da karatu, ya yi a asirce, laɓata na motsawa, ko da wanda a gehensa baya jin sautin abin da yake karantawa, to wannan shi yafi, kuma shine abin da shari'a take ƙoƙarin ta dora mu akan sanan ladabin karatun alkur'ani. Abin da muka yi daidai Allah ya datar da mu, kuskure Allah shahe. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في حسن خلقا حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع